الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على المبعوث رحمة للعالمين، محمد بن عبد الله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الغر الميامين، وارض عنا وعنهم يا رب العالمين. Amma ba'du, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗi cewa wa fil ardi ayatun lil muqinin, kuma a wannan ƙasar akwai ayoyi da suke nuna kaɗaituwar Allah da kuma girmansa, wato ga mutanen da suke da imani na yaƙini. Wa fi anfusikum, sannan a cikin halittar kanku ma da Allah ya yi akwai ayoyi, afala tubsiruna, shin ba kwa gani? To ‘yan uwa, na so na ɗan ƙara yi mana bayani kaɗan dangane da wani ɓangare na ni'imomin Allah subhanahu wata'ala, in tunasar da mu kuma waɗanda ni'imomi ne manya na Allah a gare mu, waɗanda kuma suna da buƙatar mu riƙa kallon su a matsayin su na ni'imomi, sannan mu riƙa yi wa Allah godiya a kai. Cikin ni'imomin da Allah Ubangiji ya mana akwai ni'ima ta ji. Wato ni'ima ta ji, kamar yadda na yi bayani a rannan, shine ji malamai sun ce yana da ƙofofi guda biyu, akwai ƙofa ta sama, akwai ƙofa ta ƙasa, wanda wato suke wato kawo wa mutum ji. Ɗaya ƙofar akwai aiki da Allah Ubangiji ya sanya ya yi tasmimin wannan ƙofar, ma'ana ya yi design ɗinta tana yin aiki na blocking dukka wani ƙananan saututtuka ba tare da wato ya ɗagu ya shigo zuwa ga wato jin mutum ba. Mun gane ko? Sai ta blocking ɗinsa, ba ka da buƙatar sai ka ji, kaman jin saututtukan ƙwari ko kuma sautin da ya yi nesa da kai, gwargwadon da ya yi nesa da kai, gwargwadon da zai zama kaɗan har ya kai matakin da ba za ka iya ji ba. Wannan ƙofa tana wato yin aiki kamar yadda Allah ya design ɗinta, ta yi blocking wannan ƙananan sautin ba sai ka kai ga wato ka saurare su ba. Shi yasa akwai rashin lafiya da wasu suke da shi na tsananin ji. Malamai suna cewa cikin mutum 50,000 ana samun mutum ɗaya wanda yake da wannan rashin lafiya ta tsananin ji, wanda har tafiyan tururuwa zai yi ya riƙa jin ƙaran tafiyanta, ko kuma wato abubuwa waɗanda yana zaune cikin mutane sai riƙa jin hiran da suke tana ɗaga mar hankali, tana damunsa, sautin yana ɗaguwa da yawa saboda saƙon sauti da yake zuwa mishi ya wuce iyaka saboda ya samu larura. Mun gane ba? Sannan kuma abin da yake nesa ko abin da ma bai yiwuwa mutane su ji shi yana iya ji, to abin ya zama rashin lafiya. A cikin kowane mutum 50,000 ana samun mutum ɗaya mai wannan larura. Mun gane ko? Sannan ƙofa ta biyu ita kuma tana aiki wajen tace saututtuka manya, ta kawo wa kunnen mutum iya abin da ƙwaƙwalwarsa za ta iya ɗauka ba tare da ya zama cutarwa ga wato ɗan adam ba. In ka duba za ka ga wannan ni'imar Allah ce wacce take babba. Ba don wannan design da wannan tsari da yayi wa da Allah subhanahu wataala ya yi wa jin ɗan adam ba, to lallai ɗan adam zai samu kansa cikin tashin hankali da rashin nutsuwa da damuwa, wala Allah har abin ya kai ga wato ya zama ya kasa iya rayuwa baki ɗaya. Domin kenan zai yiwu in har babu wannan control ɗin, ƙaramin sauti yana zuwa maka da ƙarfinsa kamar yadda yake, sannan babban sauti shi ma yana zuwa maka da ƙarfinsa kamar yadda yake. Wato za a ɗago maka babban sauti ka ji shi ba tare da an tace ma ba, ƙaramin sauti ba tare da an rage maka shi ba, shi ma za a ɗago maka shi da volume ɗinsa ka ji. To zai yiwu kenan rayuwar mutum ta shiga cikin cutuwa. Wannan jin zai ruɗar da hankalin mutum, ya hana mutum sakewa, duk ko bacci ba za ka iya yi ba, kaga tashin hankali ya yawa. Amma ni'imar Allah, sai Allah ya tsara abin daidai yadda ƙwaƙwalwarka za ta iya ɗauka. Allah Ubangiji ya sa mun gane. Wato ta yadda za ka fahimci wannan shine, yanzu daga inda kake nan, to ka kwatanta cewa gari mafi kusa da kai, abin da ake a garin duka sautinsa a ce zai iya zuwa maka, ko kuma a iya garinku da kake ciki a ce duk abin da ake a cikin wannan garin na kusa da na nesa duk yana zuwa kunnenka, ta yaya za ka iya rayuwa? Abin da ake a gidanku duk kana ji, wannan ma tashin hankali ne. Abin da ake a unguwarku duk kana iya ji, wannan ma tashin hankali ne. Abin da ake a ƙauyenku ko ƙauyen da ke kusa da ku ko garuruwan da ke zagiyarku, to fadlan kuma a ce gaba ɗaya abu zai iya ɗauko maka sauti da wato sauti zai iya zuwa maka daga ko'ina, za ka iya saurara ka ji. Kaga tashin hankalin fa yayi yawa. Amma ni'imar Allah sai ya tare, ya yi tsari ma wato jin mutum, ya sanya waɗannan na'urori guda biyu a kunnen mutum waɗanda kowacce tana aikin da wato zai tace wa mutum ji, ya ba shi daidai yanda ƙwaƙwalwarsa za ta iya ɗauka. Alhamdulillah. Wa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Albarkokin Allah wanda yake shine mafi kyawun masu halitta sun yawaita. Muna fatan Allah ya ba mu ikon kula da yi masa godiya akan wannan ni'ima. Sannan cikin tsarin da Allah ya yi wa wato jin ɗan adam, ka ƙara lura ka gani, shine sauti ɗin nan Allah Ubangiji ya bambance tsakanin sautin wannan da sautin wannan. Yanzu in ka ji sautin ɗanka, ka san sautin ɗanka ne. In ka ji sautin matarka, sautin mahaifinka, sautin mahaifiyarka, sautin abokinka, sautin wato malaminka, duk wanda ka ji sautinsa za ka gane cewa wannan sautin wane ne. Ba dan Allah ya yi wannan tsari, ya yi wannan design a jin mutum ba ta yadda zai iya bambance, kawai sai dai ka ji sauti kawai shatata kawai yana zuwa maka. Ba za ka iya bambance tsakanin sautin mace da namiji ba, ba za ka iya bambance tsakanin sautin babanka da na abokinka ba, tsakanin sautin ɗanka da na matarka. To kaga wannan ma fauda, wato matsalolin da za su faru sanadiyar wannan, inda ba dan Allah ya wannan tsarin ba, to kaga da suna da yawa. Amma Allah da yake ya san cewa matsaloli za su faru da yawa idan har wato wannan tsarin ba a yi shi ba, to Allah Ubangiji sai ya kawo wannan tsarin ya zamana kana iya bambance tsakanin sautuka, ka gane dukkan sauti yanda yake. Sannan kuma kana iya fahimtar saututtuka na dabbobi. Mun gane muryar dabbobi kana iya ganewa. In ka ji muryar kura, ka san muryar kura ne. In ka ji na akuya kuma ka san na akuya ne. In ka ji muryar zaki, ka san zaki ne. In ka ji na wato rago, ka san rago ne. In ka ji kukan tsuntsu, ka san tsuntsu ne. In ka ji kukan jaki, ka san na jaki ne. Da dai sauransu. To kaga wannan ma ni'imar Allah ce. Daga cikin wato abin da zaka fahimta shine, in ka ji kukan zaki, ka san zaki ne, zaka gudu ko ka samu wuri ka ɓoye. In ka ji kukan kura, ka san kura ce, zaka nemi wuri ka ɓoye. Duk wani dabba mai cutarwa ko hucin maciji, ka san cewa wannan sautin mugu ne, zaka nemi wuri ka ɓuya ka ɗauki matakin da ya kamata. Amma in ka ji sautin dabbobin da ba su da matsala irin su awaki da tumaki da tsuntsaye da sauransu, to wannan kuma ka sani shi ma ba za ka damu ba. Ina fata mun gane. Wannan duka Allah ne ya yi wa jinka wannan tsarin har yake iya bambanta tsakanin saututtuka. Da Allah ya ga dama sai ya bar maka sautin kawai iri ɗaya, ba ka iya bambancewa sautin mutum ne ko na dabba ne, sautin mace ne ko na namiji ne, mai cutarwa ne ko marar cutarwa ne, sai a barka haka kawai. Allahu akbar. Wa fil ardi ayatun lil muqinin wa fi anfusikum afala tubsirun. Sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haqq. Awalam yakfi bi rabbika annahu ala kulli shay'in shahid. Ala innahum fi miryatin min liqa'i rabbihim. Ala innahu bi kulli shay'in muhit. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.